Ki nake kina ce mun lafiya? Wai, wai, wai. Me ya faru? Ina kiran ki kina ce mun me ya faru? Kina da hankali kuwa?
Me ya faru?
Ina za ki?
Kamar ya, wani irin tambaya?
Ban gane ina za ki kina ce mun kamar ya.
Dole ne in gaya miki wurin da zan je?
Dole ki gaya mun wurin da za ki je? Ban gane ba, ga aiki a cikin gida, ba ki yi su aiki ba?
Saboda aiki da kin kira ni? Wai wani irin aiki kenan?
Ban gane ba, ga kwanoni a cikin kicin.
Kwano me?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai, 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 watan kin fara zama babba kenan a gidan nan. Ga kwanoni a kicin, ga su kicin. Ke kazama ce?
Da Allah, in za ki mun magana, ki saukar da muryanki. Kin san mu masu kuɗi, mu da ubanmu yake da kuɗi.
La Wayyo Allah.
Ba ma so surutu. In za ki faɗa mun magana, ki faɗa mun da hankali. In ban wanke kwano ba, ke ba za ki iya ki wanke ba? Me yasa ka wanke nan gida ba za ki iya ki ba?
Ni wanke kwano?
Wallahi ban son rainin wayo.
Hadiza, ko
Wallahi ban son rainin wayo. Ya ba ka shiga hankalinki. Zan gyara miki wurin zama. Na ce miki zan gyara miki wurin zama. Ki yi kadan. Ni ba kadan.
Ni ba saran ki ba.
Wani kwano.
Hadiza.
Saran ki ba.
Hadiza.
Ni ba saran ki ba. Shiga hankalinki.
Zan gyara miki wurin zama.
Wallahi.
Ba da kai ke magana ba.
Wallahi ba ki isa ba.
Za ki sani.
Ba ki isa ba gidan nan. To za mu gani. Za mu gani ai.
Ni?
Kwano. Ka ji mun yarinya karama da aka kawo
Wallahi zan mare ki fa.
Mai gida, ka yi haƙuri.
Na ji kin wani magana, wallahi zan mare ki.
Yauwa.
Mare ki ba. Zan mare ki. Haba. Me ke damun ku ne? Ina cikin gida ba ni iya zaman lafiya ba. Me ke damun ku? Oh, wato kun ci kun ƙoshi ko?
Abba, ka yi haƙuri.
A'a, abin da ya faru kenan, kun ci kun ƙoshi.
Abba, ka yi haƙuri.
Da ba ku kun ci kun ƙoshi ba, ba za ku dinga haba har a cikin gidana.
Abba, ka yi haƙuri.
Alhaji, ka yi haƙuri, ba ta da kunya ne. Kwata-kwata ba ta da kunya.
Hadiza, ni ba
Kwata-kwata ba ta da kunya.
Ba ni so ki magana.
Hadiza, kana ji tana ce mun ban da kunya.
Ya za ki gaya mun maganan? Haba da Allah, kai wannan raini ne wallahi. Ni.
In tafi ko? In shiga cikin ɗaki ko?
A, yi haƙuri, yi haƙuri.
In tafi? Tafi a nike in tafi ko?
Alhaji, ka rabu da ni, kana jin matarka tana ce mun ban da kunya akan me?
Wallahi gaskiya ba ki da kunya.
Wallahi ba ki isa ba. A gidan nan.
In kina ganin Eh?
zan horo ki.
Duk dukkan ku ba ku da kunya. Ba wanda da kunya a cikin ku. Kuna ganin a kuma kuna wani ihu.
Alhaji.
A'a, ba ni so ki magana ba.
Alhaji.
Ki shiru.
To.
Shiru na ce miki. Haba. Da kuɗi na zan aure wahala? Gaskiya ba ku da kunya. Kunya guda ɗaya ba ku da. Haba.
Alhaji, kafin ka fara zagi, ka yi tambaya cewa me ya faru. Kafin ka fara zagi, ka yi tambaya cewa me ya faru. Kana ta zagi, ka yi tambaya mana. Ba ka yi tambaya abin da ya faru ba, kana ta zagi, kana ta zagi, zagin wa?
An zage ki?
Ba na so fa da Allah, Alhaji, ba na so.
An zage ki? An zage ki?
Alhaji.
Wato Allah. A'a.
A'a, bari mu.
A'a, I don't want anybody to call Alhaji ba. Can't call Alhaji. What is Alhaji? I talk to you, I want to tell me I don't have right in my house. Say, ew. Ina cikin ɗaki, I was in my room. I cannot even have a rest of mind in my house. Did I marry you or you marry me? Ni na aure ku ko ku aure ni?
Kai ka aure mu.
To ba zan yi muku magana ba.
Ba muna zaman lafiya ba, ka je ka kawo wata mai rashin kunya. Ba muna zaman lafiya da kai ba, ka je ka kawo mun wata mai rashin kunya.
Na shiga uku.
Alhaji, ni ba, wallahi ba zan tolerate rashin kunya
Me faru? Me faru?
Tana magana, tana magana, ba ta da kunya.
Me faru? Me faru?
To ka gan, na fito a, ni ban ma san, na fito a hankali. Kaga na fito da kayana. Dama zan fita ne, Alhaji. Shi ne ka kira ni ka ce wai akwai wani aiki a cikin ɗaki da ya kamata ni in yi kafin fita. Haba da Allah.
Ke ma ka san matsayina a gidan babana. Ke ma ka san abu da nike ci, nike sawa a gidan babana. Wani mara kunya, wani talikaniya ya zo nan tana gaya mun wani in zo yi wani aiki kafin fita, haka na yi?
Ni kenan.
A'a, Alhaji, in ba rashin wayo, in ba rashin.
A'a, ni kenan. Ni maras kunya. To, mun gode Allah, ubanmu bai da kuɗi, amma muna da hankali.
In bar ku ku shirya ko?
Alhaji, muna jin.
A'a, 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 ba haka ba ne ba. In bar ku ku shirya.
Muna jin ka, Alhaji.
Alhaji, ni in je in wai. In ba rashin kunya ba ne. Da take gaya mun wai ni.
Ku biyu, ku biyu, mara kunya. Wallahi, ku biyu. Kuna ban kunya.
Abin da ya faru kenan.
Haba, abin da ya faru kenan?
Abin da ya faru.
Yau mene?
Muna gida, yau Lahadi.
Lahadi?
Eh.
Waye ka bai ta ya shiga cikin wanke kwano?
Ita ce. Duk ina kula da yara a cikin ɗakina, yarinya na tana kuka na ba ta mama. Shine na ji mota yana fififi, Hadiza za ta fita. Shine na zo waje, na ce, "Hadiza, ina za ki?" Wai ya ni nake tambayan ta, wani irin tambaya nake mata, wani irin tambayan raini ni nake mata. Na ce, "A'a, Hadiza, kul, ni ne nake tambayan ki, miki tambayan raini? To, aikin da yana gida, aikin da yana gida, wa zai miki?" Shine ta ce in ba ta aiki ba, in ba ta aiki din ba, ni in je yi mana. Na ce, to, akwai, kowa na da ranar da yake aiki. Ba za ki iya ki ce in bar aiki na ni in zo miki naki ba.
Na ji, na ji. Hadiza, yaushe kika zama haka ne? Bari in gaya muku wani abu ko? A nan gida, kowa da aikinsa. Kina ji? Ko ni inda na tsaya hakan nan ko, akwai aikin da ya kamata in yi, kuma da nake yi. Yaushe ne ya kamata in baki kuɗin abinci da ba zan baki ba? Tambaya nake yi. Ba kina da mota ba? Yaushe ne kika tambayan kuɗin da za ki siya mai a cikin mota da ban baki ba? Za ku kashe ni ne?
A'a, Alhaji.
Haba, za ku kashe ni ne?
Ba kashe ka za mu yi.
Haba.
Ka gaya ma.
Me kuka san na yi muku ne da ban yi ba? Ko a ce wata wata ina ba, akwai kuɗin da nike ba ku. Wata ya kare zan baki kuɗi, wata ya kare zan ba ku kuɗi. Ga kuɗin mai, ga kuɗin abinci, ga kuɗin kayan sawa, ga kuɗin gold da nike ba ku. Za ku kashe ni ne? Haba, dan Allah, dan Annabi ba. Ku ji tsoron Allah ba. Ha? Ko ni inda nike hakan nan ko? Ni akwai aikin da nike yi a nan cikin gidan. Zan tashi da sassafe kamar 5 o'clock, zan wuce wajen aiki in je in nemo kuɗi, kuɗin abincin da za ku ci, ruwan da za ku sha. Ke kina da mota guda uku, ita kuma tana da mota guda uku. Akan kwanonin da ake ci abinci da shi, akan ruwan da za a sha, akan a yi share-share. Wannan zai kawo wahala? To da ku kike aikin nan kuwa da kuke kawo ɗan kuɗin a gidan, me za ku yi? Gaskiya za ku kashe ni. Kafin ku kashe ni wallahi zan ruga. Zan bar gidan nan, zan bar muku ne. In kun so za ku kashe kanku. In ba ku so, haka. Haba, me yake damun ku? Wai Allah ba, gaskiya na tuba. Na tuba gaskiya. Dole ne a mare mace guda biyu? A'a. Ba wai kuɗi ne babu ba. Ga kuɗi, ga abinci, ga abin sha. A kan a yi shara, a kan a wanke kwanoni. Me zan yi? Gaskiya zan ruga a gidan nan. Zan ɗauka kaya na in wuce, ko kuwa in kore su. Shawara nake so ba gaskiya. Don gidan nan yana min zafi, ba wai ba kuɗin ne babu ba. Ba wai abinci ne babu ba. Akan magana a wanke kwano, a yi wannan, a yi kaza, a yi kaza. Allah. Sai Yaga mun kaya. Sun yaga mun kaya. Macocin da nike da shi gaskiya na gaji. Suna ban wahala. Me zan yi? Haba.
Akwai mata biyu. Alhaji ya je ko kuma mai gida ya je ya aure wani mata. Mata biyu kenan ko? Ke da an aure an zo gidan, kin zo gidan. Ba wai yadda Alhaji ya zo ya aure ki, domin ya zo ya aure ki za ki ce to, ni ba zan yi komai a gidan nan ba. Alhaji ya aure ni, na just na zo, ya kamata in tsaya a gidan nan nawa, sai dai in tashi da safe, in wanka, sai in yi kwalliya, in yi gaye gaye, in fita a gida. A'a, kin zo gidan nan, kowa da kowa, uwar gida tana da aikinta. Yadda kin zo kin same ta, ke ma ya kamata ke ne za ki dinga ta yin waɗansu aiki a gida. Ita tana da aikinta, ke ma kina da aikinki. Aikin Alhaji shine zai je waje, ya je nema kuɗi, ya dawo gida, ya baku. Ku aikinku a gida, uwar gida zai baki aiki naki, ita tana da aikinta. Ku biyu za ku kawo yaran nan, ku yi musu magana, ku yi musu wanka. Aikin gida ya kamata ku biyu ne za ku yi. Ba wai ke za ki ce a'a, uwar gida ne ya kamata ta yi. Uwar gida kuma ta ce a'a, an aure ni da farko, an kawo ni gida, ni ne maman gida, ke ne kin kamata ki yi komai da komai a gida. Bai kamata ku yi haka nan ba fa. Kuma Allah ma da ya haife mu, yanda ya sa mu a duniyan nan, ya ce wai mu zo mu zo mu yi aiki, mu zo nan mu zo mu yi aiki. Bai ce wai mu zo nan mu zo mu zauna, mu dinga ta kallon juna. Aiki naku a gida, ku doka, ku yi abinci, ku sa gida ɗin fes fes, ko ta ina yayi fes fes. Doka komi a gida ya kamata ku biyu ne za ku yi. Ba wai Hajiya sai ta ce, "Ke an just an aure ki kin zo, ke ne ya kamata ki dinga ta yin duk aiki a gidan." A'a, ita ba house girl ba, ba kamata wai, ba aure ta ta zo ta dinga ta yin duk aiki a gidan. Akwai cooperation, suna yin abu tare. Gidan da suna yin abu tare, in kin shiga gidan, sai ki ji wai akwai mamaki, akwai daɗi, jin daɗi a gidan. Akwai wani gida, akwai wani mutane da suna gidana. Ina tsaya da su da. Ba za ku taɓa ku san wai mata biyu ne a gidan nan. Domin uwar gida da amarya, in kin gansu sai ki ce to, wannan da wannan two sisters ne. Ki ce wannan a yaya da sister nata. Haka ne ya kamata mu yi. Ba wai wannan ya ce to, a'a, ni ba zan yi wannan ba, kai kuma ka ce ni ba zan yi wannan ba. A'a. Koma a duniya, koma a wajen aiki, koma da wurin da a kasuwa, kowa yana da komai da zai yi. Akwai mutane da za su saida abu a kasuwa, mu za mu je wurin mu je mu siye, aikin namu ne. Akwai waɗansu kuma da za a ce to, a zo a yi gida, aiki nasu ne. Ba za ka ce wai ka zo duniyan nan ba za ka yi komai ba. A'a, Allah ma ba zai yarda da kai ba. To, ni dai ina son in gaya muku wai a duniyan nan in ba ka yin komai, bai da kyau. Bai da kyau. Don nuna, don samu mutane a hanyar wai me kana yi, sai a ce ban yi komai. Wannan zai je sata. Don bai yin komai, zai je sata. Kuma bai kamata a yi hakan nan ba. Kowa a duniya yana da aiki da ya kamata ya yi.
To jama'a, ga mu nan kuma, ga ni nan alkalinku a al'amuran iyali. To ni yanzu abin shawarar da zan ba da, zan ce to mu san yadda za mu raba aikokin gida, mu san yadda za mu yi kar abu ya fito mana da wahala da matsala a gida. Amarya, ki ba uwar gidanki mutunci. Haka nan kawai ba ki jin maganan kowa. An yi wannan ki ce ba ki so, a wancan ki ce ba ki so, a sa a nan ki ce a'a ba ki son, a sa shi a nan, a sa shi a can ki ce a'a ba ki so, a sa shi can. To ya kike sa yi? Kuma ba ki san komai ba? Haba! Wallahi tallahi za ki ja ma kanki ruwan wanda leman ki zai ƙasa. Haba! Kina ma mijinki ihu, yana miki magana kina ihu. Ki hankali fa. Waɗanda suka da irin halin nan, ku yi fa, ku yi a hankali. In ba haka ba, za ku ja ma kanku ruwan da leman ku zai ƙasa. Irin matsalan da za ku ja ma kanku ko? Haba, na me? Ki ce uwar gidanki ta miki laifi, amarinki ta miki laifi, kawunki sun miki laifi, yan uwan mijinki duka sun miki laifi, masu aikin gida, masu taimako, dukansu sun miki laifi. Ke kaɗai ne a duniyan nan? Dole a yi abin da yadda kike so? Fala, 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 fala da bakinki. Ki hankali fa. In ba haka ba, za ki shiga uku. Irin abin nan ne shine zai sa namiji ya ce zai so ya sake wani aure kuma, ko kuma ya baki saki, ko kuma ya samu wata mata ya ajiye ta a wani gida daban, saboda in ya kawo ta gida za a kashe ta. Ya ajiye ta, ya samu mata gida, gurin nan zai dinga zaunawa. Ya bar ki da yaranki. Haba. Kar ku tura mijinku da halinku, kar ku tura su waje. Irin halin nan bai da kyau. In kuna haka nan, namiji kawai guduwa zai yi. Zai gudu. Gaba ki ɗaya zai gudu. To, daga mu nan Al'amuran Iyali, muna ce muku mun gode muku da inda kuka zauna kuka kalla wasan nan na yau. In Allah ya yarda, sati mai zuwa kuma za mu sake mu kawo muku abin da zai dinga ƙara zaman lafiya a gidajenmu, abin da zai ƙara zaman lafiya a ƙasarmu. Daga mu nan, daga ni nan alkalinku, na ce sai sati mai zuwa.
Dama ai ni ka san cewa ni duka aikin da ya kamata in yi, ni na yi. Ita ne in ya zo kan aiki ta ringa zaɓa cewa ita ne za ta yi wannan, ita ne za ta yi wannan. Ni da Allah ka mata magana, ni ban da damuwa, kai ma ka san ban da damuwa. Duk aikin gida ina yi. Allah ne kawai ya nufa cewa za ka aure bayana. To.
Kuna ji abin da zan gaya muku ko? Kowa a nan gidan da aikinsa. Haba, ba ku jin tausayina ne? Kullum da sassafe, ba ku jin tausayina ne?
A yi haƙuri. A yi haƙuri. A yi haƙuri.
A je a wanke kwanoni? Ki tambaye su a gida mana. Tsafta, tsafta, tsafta.
To matan gida, shawara na kenan. In uwar gida ne ya kamata ta yi aikin gida, kuma ba ta yi ba, ai amarya za ta iya ta yi. Kun san tsafta shine number one. Kuma in akwai tsafta a gida, ai zai kawo soyayya. Ko ba haka ba? A yi tsafta kuma zaman lafiya shine ke kawo soyayya.